Ka ce halakci wannan babu. Wannan waƙar taka da kake yi ba dan baka da wata hujja da zaka halatta ta.
To Allah ya fi.
Sanda kai magana Amin.
Ai dama ni ban halatta ta. Ban taɓa halatta ta ba, ka sani.
Yawwa, to abinda Tsaya ka ji, na sani.
Ban halatta da ita ba.
Na ji ka, aika ce ni a daina cewa wa'azi ko za a yi waƙa da wa'azi ko ba haka bane ba. Duk abin da kake da shi za ka iya amfani da shi ka yi abin da ya kamata. Ka fahimce ni?
Wannan gaskiya
Shi hana ɓanna, yanzu misali sai ka ga in ka shiga gidan giya za ka iya siyewa ka fasa kwalaban, ba wanda zai ce ma shiga gidan giyar ka haramun ne. Abin da nake so ka gane, Soja Boy, ba wai ina ce maka me nake cewa ne, ba ina ce maka hanyar da ka ɗauko tunaninka kai ba daidai ba. Abin da nake so in sauke ka a tunanin shine, wallahi Soja Boy, ko me ɗan arewa zai yi da waƙar arewa, wallahi tallahi turawan nan ba za su ɗaga maka kafa ba. Wallahi ka ji na rantse maka, duk lead ɗin da kake tunani, wallahi mun bi shi. Ko me zai yi, wallahi ba za su ɗaga maka kafa ba.
Amma me yasa kai Amma me yasa kai sauran rantsuwa?
lokaci Yawwa, to bari in gaya ma wani abu guda uku.
Amma me yasa kai
Madalla. Da ka zo nan, akwai lokacin da idan mun tafi an gayyace mu show ɗin da manya-manyan mawaƙan nasu na ɓangaren kudu, wallahi Soja Boy, in ɗan arewa ya hau, na rantse ma da Allah kashe kayan sound ɗin ake. Saboda kan ma ya burge wani. So bari in gaya ke magana, ai sun san da mawaƙa a arewa, amma me yasa ba sa kiransu? Amma da mawaƙar ta tafi peak, da ta je inda ta je, sai suka yi maza sai suka canja mata kiɗa, sai suka canja mata kiɗa.
Sosai.
Da suka canja mata kiɗa, sai aka yi sauri sai aka ba wani, sai ya je shooting ɗinta. Daga lokacin sai artist ɗin can suka fara kira na za su yi featuring ɗina. Sai na ce musu ba maganar ni daban, mu arewacin Najeriya ba yadda kuke shooting haka muke ba.
To ka san me ya kamata kai masa?
Na ce ba yadda kuke shooting muke yi ba. Mu ba a accepting wannan mata, wannan abubuwan, wannan abubuwan.
Sarki. Sarki, tsaya ka ji, kana ji?
Ina jin ka.
Kana ji, sarki? Yawa Abinda bara ka ji.
Ina jin ka.
Ka san ita harkan nan tamu, kowa da irin nashi ilimi. Ni ka tambaye Mai Shadda, mun yi magana da Mai Shadda a wannan magana. Mai Shadda abokina ne sosai. Kwanan baya ina Kano, mun yi magana da shi akai. Lokacin da suka fito da wannan wakan, aka je aka yi wannan wakan, aka canza mata kiɗa, aka yi mi, aka yi mi. Da ni ina kusa da kai, sati ɗaya ba za ta yi ba sai an maka ma wannan yaron lawsuit. Za ka maka mai lawsuit ne. Idan ka maka mai lawsuit, aka ɗauki wannan suit ɗin, aka je aka samu management ɗin shi, aka yi forwarding nashi, duk bala'i ko baka ɗauki lawyer ba sai ka yi winning case. Balantana za ka ɗauki lawyer. How would he take a song, modernize it akan yadda yake so ya je saki, meanwhile bai contacting ɗin pioneer ɗin wakan ba? Idan aka yi haka, ba wai revenue ɗin da za a bada ba ne problem, a'a, kai ɗin za a dinga roshin a yadda kake son kai wakan ka, a haka za a yi. Harkan waƙa babu dole, da ka zamo star ko ba a son ka sai an yi da kai. Kai ba za ka gane haka ba saboda ka riga ka kai wani peak inda kake son ka kai, har ka samu suna sarkin waƙa, so baka da problem, baka da struggle. A community da society ɗinmu da kake yin waƙa baka da matsala. In ka saki waƙa dole hit ne, amma idan ta je hit ɗin, revenue nawa kake samu? That's what I'm trying to say. So wannan abun da kuka gani a wancan lokacin naku da kuke tafiya ku hau stage a cire a zage a yi mene, ya faru a wannan lokacin, amma baya faruwa a wannan lokacin. Yanzu baya faruwa. Ni yanzu idan mun gama wannan wayan, ka turo mun nan ka zan tura ma za ka gani. Ina da waƙa da Davido, ina da ita tana hawaya nan, ka turo mun zan ma gani. Ina tare da Olamide na recently around November ne ko December, da bakin shi yake gaya mun cewa muna son mu shigo cikin ku, ba mu san ya za a yi mu shigo cikin ku ba, saboda abu duk lokacin da aka ɗauko harka na entertainment, you guys mix it with religion. Idan baka san da baka tambaya, za a baka labari na. I'm close to all these people.
Waɗannan mutane kake magana, I'm close to them, like close close. Yanzu na magana muke da kai, shekaran jiya na bar Skales yana nan ba nan, ni kuma ina nan London. Ya gama shi ma akwai abin da yake London ɗin, ina ganin gobe ko jibi. Da yanzu maganar da ke faruwa ma, 'yan Lagos ɗin sun gaji da Afrobeat mu na Hausa suke nema, ba su da yanda za su saboda kuma iya za su yi waƙa.